وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A darasinmu na Bukhari yau, da taimakon Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, za mu fara kitabul wahyi ko kuma kaifa kana badul wahyi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan babi shi mai littafi ya fara shi da hadisin nan na niyya, kuma hadisin da ya fara da shi, ya fara da mazaje manya-manya na Madina, wato waɗanda suka zo a cikin wancan isnadi, su Abdullahi bin Zubair da makamantansu. To a can ƙarshe da su Yahya bin Sa'id al-Ansari a ciki. A taƙaice ne ya fara da wasu daga malaman Madina a wannan hadisi da za mu shiga, ko zai fara da wasu malamai na garin Makka, saboda haɗa tsakanin waɗancan da waɗannan. Kuma magana a nan a kan batun wahayi ne, ko da shike babu ya nuna liman zai yi magana ne, wato shi mai Bukhari zai yi magana akan kaifiyar yaya wahayi ya fara sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma a nan ya yi bayanin nau'in wahayi, yaya yake lokacin da yake sauka, wato siffar saukar wahayi. Kamar ne ya yi magana kan zai bayyana mana yaushe ne wahayi ya fara sauka, amma ya kawo farko hadisin bayyana nau'in wahayi, yaya siffar wahayi take. Wannan shine hadisi na biyu wanda da shi za mu fara a yau. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حدثنا عبد الله بن يوسف قال: أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن الحارث بن هشام رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، كيف يأتيك الوحي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحيانا يأتيني مثل سلسلة الجرس وهو أشده علي فيفصم عني وقد وعيت عنه ما قال، وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فأعي ما يقول. قالت عائشة رضي الله عنها: ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فيفصم عنه، وإن جبينه ليتفصد عرقا.
To, ‘yan uwa musulmi, komai idan ana so a san shi sosai, dole sai an nemi saninsa a wurin gwaninsa. Wahayi hakika ba shi da gwani sai Allah, kuma ba shi da gwani sai Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi yake ɓanta da karɓar shi ga wannan al'umma. Wahayi shine ba da labari cikin sauri. Ba da labari cikin sauri shine abin da ake nufi da wahayi, ko kuma jefa ma'ana a zuciyar keɓantaccen bawan Allah, wato Annabi kenan, a cikin sauri da kuma ɓoya, wato cikin sauri a ɓoye shine abin da nake nufi. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi wa Annabawa duka wahayi. Shi wahayi wato abu ne wanda yake Allah keɓe da shi annabawa saboda karɓar komai cikin yaƙini. Idan mun koma ga Alƙur'ani mai girma, za mu samu inda Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana cewa ga annabinsa sallallahu alaihi wa sallama: "Inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin wan nabiyyin min ba'di, aw wan nabiyina min ba'di, وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد ما أنزله إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. A cikin wannan tushe na wahayi, idan kun lura, Allah Ubangiji ya yi bayani cewa hakika ya Muhammadu, mun yi ma wahayi kamar yadda muka yi wa Nuhu da annabawa da suka zo bayansa, duka mun yi musu wahayi. Mun yi wa Ibrahim alaihi salam da Ismail da Ishaq da Yaqub da kuma jikoki, wato ‘ya'yan Yaqub, duka an yi musu wahayi, wa'yanda dai annabci ta tabbata gare su. Haka Allah Ubangiji yana ce ya yi wa Isa alaihi salam da Ayyuba da Yunusa da Haruna da Sulaiman, kuma ya ba Sayyidina Dawud alaihi salam Zabura. Kuma cikin waɗanda aka yi musu wahayi akwai da kwai manzanni ko annabawa waɗanda an yi ma bayanin su a da can, wasu ko ba baka ma labarin su ba. Musa ko Allah Ubangiji ya keɓe shi da zance kai tsaye, wato da zantawa da shi kai tsaye. Haka Allah Ubangiji yana aiko da manzannin nan saboda kada mutane su samu hujja su riƙe gobe a lahira su ce, "Ya Ubangiji, za ka tambaye mu kan shiriya, to me ka aiko mana?" To a nan ya yanke wa kowa hujja da hanzari ta aiko mishi da annabawa da manzanni. Kuma a bisa gaskiya Allah shi mabuwayi ne kuma mai hikima ne, shi ne shaida akan abin da ya saukar maka. Idan kafirai sun kokonto, sun shakka, to Allah shi ne shaida cewa abin da ya sauka gare ka ɗin nan daga Allah ya sauka, kuma Allah shi ne shaida. To a nan idan mun ɗauki abin da ya zo cikin wannan aya, ya yi magana akan cewa dukkan annabawa da akwai abin da Allah ya ba su na wahayi, kowa an yi mishi wahayi daidai gwargwadon abin da aka saukar masa ga al'ummarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bai tara wannan duka. Sannan kuma nau'o'i na wahayin kansa, Ubangiji a wata aya yana ce: "Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhi bi iznihi ma yasha innahu aliyyun hakim. Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al-iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. To, ‘yan uwa musulmi, wannan aya ta bayyana wato wasu kashi-kashi ko kuma nau'i-nau'i na wahayi. Ubangiji a nan ya riga ya yanke cewa shi baya aikawa da wahayi sai dai ta ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi. Baya aiko da zance ko kuma baya yin zance da kowa sai ta hanyar wahayi, shine ya jefi ma'anar da yana so annabinsa ya bayyana wa mutane, ya jefa shi a zuciyarsa. Wannan shine ana ce masa wahyun nafasi, annafas, nafasa ruhul qudus fi ru'i, zuwa ƙarshe. Haka aw min wara'i hijab, wannan shine nau'i na biyu. Wato na farko ma'ana ko kuma zance da Allah zai jefa zuciya na annabi kuma ya Zaruri da yaƙinin cewa wannan abu da ya shiga zuciyarsa, Allah ne ya aiko mishi da shi, ya umurce shi da yin aiki da shi, ya kori mutane kuma su yi aiki da shi. Wannan shine kashi na farko. Na biyu shine Allah ya aiko, wato Allah ya zantawa kai da bawansa amma ta bayan hijabi, kamar yadda ya faru da haƙƙin Musa, wato ya faru game da Musa alaihi salam, wa kallama Allah Musa taklima, ya Musa inni istafaituka bi risalati aw risalati wa bi kalami. Kaga a nan Allah ya bayyana a fili irin wahayi da ya sauka wa Musa alaihi salam kashi biyu ne. Kashi ɗaya kamar na ƴan uwansa saura annabawa, amma kashi na farko shine irin magana ko kuma zance da Allah ya yi da shi kai tsaye ba tare da wasitar kowa ba. Wannan ko shine aqidar Ahlus sunnati dangane da wannan. Wannan shine kashi na biyu na wahayi. Kashi na uku daga cikin wato wahayi shine Ubangiji ya aiko da mala'ika ya zo wurin annabi ya yi mishi bayani. Har shi wannan ɗin yana da wato halaye daban-daban guda uku. Wani lokaci mala'ika ya zo a siffansa na haƙiƙa, mala'ika ne wanda mutum adi, mutum wanda yake adi ba kamar annabawa ba, da zarar ya gan shi ba sai ya narke. Wannan shine kashi na ɗaya, wato na zuwan mala'ika da wahayi. Kashi na biyu ya zo a cikin siffan bal'adama, wato siffan bani Adam, siffan mutum, ya zo ya gaya wa annabi abin da Allah ya aiko shi da shi. Kashi na uku daga irin zuwan mala'ika, mala'ika ya zo ya shiga jikin mutum, wato jikin annabi, ya yi masa bayani kamar ya sauka da abin da ake so kan zuciyarsa. Nazala bihi ruhul aminu ala qalbi. Wato wannan shine kashi na uku, siffan wahayi. Wayannan halaye guda uku da muka ambata, zance da Allah kai tsaye, ko kuma wato kai tsaye tare da hijabi, ko kuma Allah da kansa ya jefa abu a zuciyar mutum kuma ya sanar da shi cewa wannan umarni ne na yi ma saboda ka gaya wa mutane. Sai kuma na uku, mala'ika ya shiga jikin mutum ya yi mishi bayani. Mala'ika ya zo wa mutum ya yi mishi bayani kamar yadda muka faɗa, ya zo a siffa na mutum ko kuma ya zo a siffarsa na hakika ko kuma ya shiga jikin mutum ya yi mishi bayani. Wayannan halaye guda uku sun keɓance annaba kurum, wanda ba annabi ba ba shi da rabo cikin wayannan halaye guda uku na wahayi. Sa'annan kuma da kwai fuskoki da dama waɗanda ta gare su Allah Ubangiji yakan wato jefa shiriya ko kuma hasken fahimta a zuciyar bayinsa. Da kwai wasu mutane, wato kashi na huɗu kenan, waɗanda suna karɓar ilhama a wurin Allah, amma ilhama irin na tahdisi, su ne muhaddasun, kamar su Sayyidina Umar ibn Khattab, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa dangane da shi, wanda wato waɗanda dangane da su ya ce, kana fil umami qablakum muhaddasun, fa in yakun fi ummati minhum ahad fa Umar. To muhaddasun, shi muhaddas shine mutumin da Allah Ubangiji zai zanta wani abu a zuciyarsa, amma ba za a arzurta shi ko kuma ba za a bashi umarnin sai ya gaya wa mutane ba, don shi ba annabi ba ne, ba manzo ba ne. A jefa yaƙini a zuciyarsa, sa'an nan kuma abin da ya faru a zuciyarsa din sai ya yi magana, kuma abin da ya faɗa da abin da zai zo ya auku a fili din sai zama ɗaya. Saboda haka sahabai da yawa suna ce, kunna naqulu innal hikmata tantiqu ala lisani Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Da yawa daga cikin ayoyin Qur'ani ma Umaru yayi magana da su, sai Ubangiji ya saukar da ayar daidai da abin da shi Umar ya faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da waɗannan muhaddasun su kuma kashi ne daga cikin waɗanda suna karɓar ilhama a wurin Allah Ubangiji, domin tahdis yana daga cikin ilhami, ba yana daga cikin wahayi na annabci ba. Sai kuma bayan waɗannan muhaddasun akwai kuma kashi na waɗanda za a yi musu ilham. Ilham ɗin kuma Hakikansa shine Allah Ubangiji ya jefa a zuciyar mumini nurin shiriya, sai ya shiryu. Don ilham ɗin ya kashi ya rassanta, akwai wato reshe reshe. Na ɗaya ne a jefa nuri kurum a zuciyarsa. Na biyu, a jefa wato fahimta a zuciyarsa. To shi ifhami ba wahayi ba ne, nuri ne na fahimta da wanda Allah zai ba. Mun ce ilham. Ilhama dai muka ce ma'ana ne da Allah zai jefa zuciyar mumini kuma ya ƙunshi shiriya ga wannan mumini. To mu takaita shi haka, sai mu koma akan kashi watakila na biyar, shine ifhami. Ifhami shine Allah Ubangiji ya sanya a zuciyar bawansa, malami ne ko ba malami ba, har ma annabawa wani lokaci sukan shiga a ciki su fahimci ainihin manufar Ubangiji cikin wani hukunci. Kamar inda Ubangiji yana ce, wa Dawuda wa Sulaimana iz yahkumani fil harsi iz nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma. To wannan tafhimi wanda aka ambata a nan abu ne wanda yake Allah Ubangiji ya keɓe da shi Sulaiman alaihi salam, tare da cewa ubansa ma annabi ne, shi ma annabi ne. Sun yi ijtihadi akan wani hukunci wanda ba a yi musu wahayi a cikinsa ba. Sai Sulaiman ya arzutu, wato Allah ya arzuta shi da fahimta, ko da shike kowanne daga cikinsu Allah ya ba shi annabci kuma ya ba shi ilimi da zai yi hukunci da shi, kuma lokacin da suna wannan bayani Allah na nan tare da su. A dangane da wannan fahimta har wa yau, da aka tambayi Sayyidina Ali bin Abi Talib bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shin Annabi ya keɓe su Ahlul Baiti, ya keɓe su da wani abu na ilimi? Yace a illa fahman utiyahu rajulun muslim wa ma fi hadhihi as-sahifa. Wato ba mu da wani abu da aka keɓe mu da shi sai fahimtar da Allah zai ba wa bawa musulmi in ya kyautata ayyukansa na imani da na ibada, sai ya bashi wata fahimta ta musamman cikin Alkur'ani ko kuma cikin hadisi. Wannan shine abin da aka ba mu. To wannan fahimta tana da ita kuma muhimmanci. Sannan kuma akwai wani abu da ake ce masa isma'. Isma' shine Ubangiji ya girma bawansa abin da aka gaya masa. Misali, kafirai duka an yi musu wa'azi, amma ba su ji abin da aka gaya musu ba. Muminai duka da kafiran an yi musu wa'azi, to amma sai suka ji abin da Allah ya gaya musu, sami'na wa ata'na, sun ce. Can ko Ubangiji yana ce, walau asma'ahum menene latawallaw wa hum mu'ridun. Su waɗancan kafirai, ashe duk abin da aka gaya musu su ba su ji ba, isma' din da ake buƙata ba su ji ba. Saboda haka, ƴan uwa musulmi, abin da yake ya saura cikin al'umma cikin waɗannan abubuwa da muka faɗa duka, kamar tahdisi, kamar fahimta, kamar isma'i, waɗannan abubuwa da sauransu waɗanda su ba annabci ba, duka ana tara su cikin ilhama, kuma sukan shafi wani lokaci abin da ake ce masa kashfi. Duk waɗannan abubuwa ka'idar su menene? Idan tahdisi ya shiga zuciyar mutum, ko kuma ilhama ya shiga cikin zuciyar mutum, ko kuma Ubangiji ya jiyar ma mutum wani abu a zuciyarsa har ya fahimci cewa wannan abun alheri ne, duka menene hukuncin aiki da shi? Hukuncin aiki da shi shine auna shi a bisa ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya dace, to kun ga za a yi aiki da shi, bai dace ba za a jefar. Menene dalilin wannan dalili? Saboda zuciya yakan karɓa mai kyau da mara kyau duka. Don haka Ubangiji yana ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, domin shi ilhami yakan karɓi wannan, yakan karɓi wannan. Ilhami zai zama abun shirya ne kurum idan an keɓe waliyai da shi, amma mutum adi to alheri yakan shiga zuciyarsa, sharri yakan shiga zuciyarsa. Mala'ika yana jefa a zuciyar mutum, shaitan yakan jefa a cikin zuciyar mutum. Wanda Allah kuma ya keɓe shi, ya arzuta shi, shine mutumin da ya riƙi littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cikin duk tunanin da zai shiga zuciyarsa gabaki ɗaya. Wa'annan dai a taƙaice na kawo su saboda a gane abin da ake nufi Da wahayi. To, Alqur'ani menene? Wahayi ne. Sunna na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, zantuka da ayyuka da takriri duka, wata tabbatarwa, wayannan menene? Su ma suna daga cikin wahayi ne. Hadisi kudusi menene? Shi ma yana daga cikin wato wahayi ne. Saboda haka dole mu san abin da za mu shiga cikinsa, mu yi karatu a cikinsa ɗin nan. To, usulinsa ne wayannan guda uku. Allah Ubangiji yi magana ko kuma yi zance da mutum kai tsaye, kamar abin da ya faru dangane da Musa alaihi salam, wanda bai faru ba ga wani mutum daban. Da kwai hadisi wanda za ku samu inda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa Jabir bin Abdullahi, Ubangiji ya yi wa mutane duka magana ko kuma zance bayan hijabi sai babanka. Babanka Allah ya masa magana kai tsaye. Ya gaya masa wannan. Sai mu a me ma'anar wannan? Ma'anarsa ne zance da Allah ya yi wa Abdullahi ibn Haram al-Ansari, uban sayyidina Jabir bin Abdullahi al-Ansari, ya yi masa magana ne a cikin barzakhi, ba nan duniya ba, bayan ya mutu shahid, wato bayan ya samu shahada a yaƙi. Shine wato shine zancen da wato ya zo cikin wancan hadisi. Saboda haka bai saba ma ka'idan da ake faɗa a yanzu ba. Akwai makara na samu makara. To, wa musulmi, za mu shiga cikin hadisi na Bukhari, wanda shine wato hadisin wannan babi. Haddasana Abdullahi ibn Yusuf. Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi yana daga cikin malaman hadisi a Masar. Asalinsa mutumin wato Sham ne a can Dimashqa, amma ya zo ya zauna a Tunis a ƙasar Masar, kuma lamarin shi ya bunƙasa a wannan wurin. Yana daga cikin manya-manyan almajiran imamin Malik ibn Anas. Shi yasa yake akhbarana Malikun. To, malaman Madina sun fara kenan daga Malik ibn Anas bin Amir al-Asbahi, limamin mazhabar mu, Allah ya yarda gare shi. Shi ya karɓi wannan hadisi a wurin Hisham ibn Urwata ibn Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu. Ya karɓi shi Hisham din hadisin nan a wurin Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, babansa. Shi kuma ya karɓi wannan hadisi, shi Urwa fa ya karɓi wannan hadisi wurin innansa, wato ita Aisha, domin Aisha ita kasan kanwar mamansa Asma'u bintu Abubakar ne. Saboda haka wato wurin inansa kenan za a ce ya karɓi wannan hadisi. Ummul mu'minina ita sayyidatuna Aisha radiyallahu anha tace anna al-Harith ibn Hisham, al-Harith ibn Hisham dan uwan Abi Jahal, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ya musulunta. Shi al-Harith ibn Hisham din al-Jumahi ya musulunta a shekara na 8 lokacin da aka buɗe Makka, kuma ya zama ɗaya daga cikin manya-manyan sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda musuluncinsu ya inganta ƙwarai. Shi ne ya ba da labarin waɗannan fuskoki da aka bayyana na wahayi. Ya ce shi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce, ya manzon Allah, yaya ne wahayi yakan zo gare ka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, yakan zo gare ni daban-daban ne. Wani lokaci yakan zo da ƙara mai tsanani kamar ƙarar gararwa ko gararwa. Idan wato salsalatul jaras shine ƙarar wannan gararwa da ake faɗa. Shi salsala ma'ananta ne ƙarar da ake yi idan an ɗauki ƙarfe aka goge akan ƙarfe ko kuma an buga shi akan wani ƙarfe, yana ba da wani ƙara wanda murya ba zai yanke ba, wannan yana bayan wannan, wannan sai ya ɗauki wani lokaci mai tsanani, wato yana mai da kowar abin da wato murya na ƙarfe, wato yuraddidu sada, kamar yadda Laraba suna faɗa. To, eko. To, saboda wannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa wani lokaci ya zo min da ƙara mai tsanani kamar ƙaran gararwa da ake ji idan an kaɗa shi.
Wannan ko shine fuska mafi tsanani a gare ni. A lokacin mala'ika ko kuma dai Ubangiji ya sanar da ni abin da aka aiko min da shi na wahayi. Idan wannan murya ya yanke, sai in iski kaina na fahimci abin da aka gaya mini. Fayufsamu anni aw fayafsimu anni almalaku wa qad wa'aytu anhu aw alwahyi wa qad wa'aytu anhu ma qala. Wa ahyana, wani lokaci ko, yatamassalu li almalaku rajulan, mala'ika zai zo gare ni a siffar wato mutum namiji. Fa yukallimuni fa a'i ma yaqulu, sai yayi min zance, sai in fahimci abin da yake faɗa. Aisha take, Aisha radiyallahu anha take, hakika wallahi na gan shi, wahayi yana sauka gare shi a cikin rana mai tsananin sanyi, sai in ga fuskarsa ya tsatsagu da gumi, wato saboda tsananin abin da ya sauka a kansa ɗin nan. Sai in ga fuskarsa duka ya yi zane-zane, wato gumin yana sauka ta yi zane-zane a fuskarsa saboda tsananin wannan abun, wannan lamari da ya zo masa. To a nan malaman hadisi abin da suke tunaninsa, shi Alharis ibn Hisham, wanda ya rawaito wannan hadisi, yana daga cikin waɗanda wato sun musulunta kamar yadda muka faɗa a shekara na 8. To Aisha a lokacin tana ina ne? Shin ta ji shi lokacin da yana tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana ba shi amsa ɗin ne? Ko ko ita bata halarci wannan ba, ta ji wannan labari a wurin shi Al-Haris ibn Hisham al-Jumahi din kuma ta ba mu labarinsa? In mun ce ta ji shi wurin Annabi ko kuma ta ji shi lokacin da ana tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to hadisi muttasili ne, ba magana kansa. In kuma ta ji ne wurin shi Al-Haris ibn Hisham, to hadisin zai kasance yana daga cikin wani nau'i na hadisi da ake ce masa mursalus sahaba. Mursalus sahaba, hadisi wanda aka ce masa mursalus sahaba ko muttasili ne wanda za a yi aiki da shi, babu komai a cikinsa. Wato ta kowane fuska wannan hadisi ingantacce ne, salsalarsa wato isasshiya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu wani inqita'i a ciki. To bismillah.
حدثنا يحيى بن بكير قال: حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح. ثم حبب إليه الخلاء، وكان يخلو بغار حراء فيتحنث فيه، وهو التعبد الليالي ذوات العدد قبل أن ينزع إلى أهله ويتزود لذلك، ثم يرجع إلى خديجة فيتزود لمثلها، حتى جاءه الحق وهو في غار حراء، فجاءه الملك فقال: اقرأ. قال: ما أنا بقارئ. قال: فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال: اقرأ. قلت: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال: اقرأ. قلت: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثالثة، ثم أرسلني فقال: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجف فؤاده، فدخل على خديجة بنت خويلد رضي الله عنها فقال: زملوني، زملوني. فزملوه حتى ذهب عنه الروع. فقال لخديجة وأخبرها الخبر: لقد خشيت على نفسي. فقالت خديجة: كلا والله ما يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. فانطلقت به خديجة حتى أتت به ورقة بن نوفل ابن أسد بن عبد العزى ابن عم خديجة. وكان امرأ تنصر في الجاهلية، وكان يكتب الكتاب العبرانية، فيكتب من الإنجيل بالعبرانية ما شاء الله أن يكتب. وكان شيخا كبيرا قد عمي. فقالت له خديجة: يا ابن عمي، اسمع من ابن أخيك. فقال له ورقة: يا ابن أخي، ماذا ترى؟ فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر ما رأى. فقال له ورقة: هذا الناموس الذي نزل الله على موسى، يا ليتني فيها جذعا، ليتني أكون حيا إذ يخرجك قومك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أو مخرجي هم؟ قال: نعم، لم يأت رجل قط بمثل ما جئت به إلا عودي، وإن يدركني يومك وإن يدركني يومك أنصرك نصرا مؤزرا.
وإن يدرك. أنصرك نصرا مؤزرا.
أنصرك نصرا مؤزرا. ثم لم ينشب ورقة أن توفي وفتر الوحي. قال ابن شهاب: وأخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن جابر بن عبد الله الأنصاري قال، وهو يحدث عن فترة الوحي، فقال في حديثه: بينا أنا أمشي إذ سمعت صوتا من السماء، فرفعت بصري فإذا الملك الذي جاءني بحراء جالس على كرسي بين السماء والأرض، فرعبت منه، فرجعت فقلت: زملوني. فأنزل الله تعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر، إلى قوله: والرجز فاهجر. فحمي الوحي وتتابع، تابعه عبد الله بن يوسف وأبو صالح، وتابعه هلال بن رداد عن الزهري، وقال يونس: ومعمر بوادره.
To, madalla. To, kamar yadda dai ‘yan uwa kun ji a wannan hadisi, Imam Bukhari da isnadin da muka karanta shi a farko zuwa Yahya ibn Bukair. Yahya ibn Bukair, wato an dangana shi ga kakansa, domin sunansa cikakke Yahya bin Abdullahi Bukair kakansa ne, amma ya shahara da ake Ibn Bukair. Saboda haka a nan ma shi Imam Bukhari ya yi amfani da wannan, yake haddasana Yahya ibn Bukair, muradinsa kuwa haddasana Yahya bin Abdullahi ibn Bukair. قال حدثنا الليث. الليث wanda ya ambata a nan shine Al-Lais ibn Sa'ad Al-Fahmi, limamin nan shahararre ba Misri, wanda yanzu haka kabarinsa yana Masar. An Uqail. Uqail wanda ya ambata a nan shine Uqail ibn Khalid Al-Aili, yana daga cikin manya-manyan malaman wato hadisi waɗanda sun shahara da karatu a wurin Ibn Shihab. Yake an Ibn Shihab, wato shi ya karɓi wannan hadisi a wurin Muhammad ibn Shihab ibn Muslim az-Zuhri, shi kuma ya karɓi wannan hadisi a wurin Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, shi kuma ya karɓa wurin wato innansa Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha, as-Siddiqa ibn as-Siddiq. Tace: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم. Ubangiji yana da ƙa'ida tabbatacciya kullum cikin lamuransa duka, sai ya fara abubuwa Da kaɗan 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 har a kai ga wato muntahansu ko kuma mutukarsu ko kuma a kai ga ƙarewarsu. Lokacin da Allah Ubangiji ya faranta jihadi, misali, ya so ya faranta jihadi akan al'umma, ba farar dare ɗaya ne aka ce wa mutane ku je ku yi jihadi ba. Ana Makka sallan ma suna ɓuya sannan su aikata ta, sai sun ɓuya su yi sallah. Da sharrin kafirai ya tsananta, suka fara zage-zage. Idan sun ji Ƙur'ani sai su zagi Ƙur'ani da wanda ya saukar da Ƙur'ani da wanda aka saukar masa da Ƙur'ani gaba ɗaya. Allah Ubangiji da ya ga wasu daga cikin sahabai zuciyarsu ba zai yarda ba, za su mai da martani, ya sai ya saukar da aya wadda za ta ce ko da su wa'annan sun zagi Allah ko manzonsa ko Alƙur'ani, to ko kar ku zagi gumakansu. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fasubbu Allah aduwan bighairi ilm. To kun ga a nan Makka ba wai ka yaƙi kafiri ba, a'a, mai da martani ma an hana, ka zagi gunkin ma an hana, saboda a zauna lafiya, saboda kuma a koya maka idan kana da niyyar kai mai kira zuwa Allah, idan kana da niyyar kiran mutane zuwa tafarkin Allah, to ka samu irin wannan ruhi na tafiya da hankali da hankali cikin lamura, ba dare ɗaya ka ce za ka yi duk abin da kake so ba. To shine a nan annabi da sahabansa duka ba sa mai da martani, ba sa zagin kafirai, ba sa zagin gumaka, haka haka har ƙarshe aka ce to su yi hijira na farko da abun ya tsananta, aka ba da izini wasu sun bar Makka sun koma Ethiopia, wato ƙasar Habasha. Wannan ita ce hijira na farko. Wannan ya faru ne a shekara na 5 bayan wato bi'sa, bayan aiko da annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga baya sahaban nan suka ji labari cewa manzon Allah ya karanta suratul najmi, ya sujada, sauran kafirai ma duk ma waɗanda suke tare da shi, musulmi da kafiri duk sun yi sujada. Suka ce ashe mutane Makka sun musulunta, sun dawo suka iske kafircin ya karu ne. Daga baya suka koma hijira ta biyu. Sai daga baya Ubangiji ya ba da izini ga annabi da sahabansa waɗanda sun saura a Makka su kaura daga Makka su koma Madina. Da aka koma Madina ba a ce kai tsaye ku yi jihadi ba, a abinda aka gaya musu shine karku wato taɓo kowa sai wanda ya taɓa ku. A nan Ubangiji ya ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Su wane ne? Allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولا ينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. To Ubangiji ya saukar da wannan aya akan yayi musu izini, an yi wa waɗanda ake tsokana izini na kare kansu. Su wane ne? Waɗanda aka kore su daga gidajensu da dukiyoyinsu ba domin komai ba, don sun ce Allah shine Ubangijin mu ba gumaka ba. To kun ga wannan mataki shine na biyu. Daga ƙarshe Allah Ubangiji ya saukar da wata aya cikinta yana ce to ku yaƙi waɗanda suka yaƙe ku, kuma kar ku yi ta'addi, domin shi baya son masu ta'addi. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. To can ƙarshe tukun Allah Ubangiji ya saukar da ayan nan na suratul Tauba wanda ta tabbatar da qatilul lazina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. آية السيف, ko da shike ayoyin saifi suna da yawa, har ma wancan aya wanda ake cewa saboda ta sa munafukai ana ce bata shiga a ciki ba, ita ma ita na ciki. Jahidil kuffar, ai yana nan, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffar wal munafiqina waghlub alaihim wa ma'awahum jahannam wa bisal masir. Ko da shike malamai saboda shigar da munafukai a cikinta suna ce ita ba ayatu saifi ba ne, hakika ita ba ayatu saifi ne. Saboda haka kaga ta zo a cikin wato suratul tahrimi, ta zo kuma a cikin suratul at-tauba. To ƴan uwa musulmi, wannan dangane da jihadi matakai guda huɗu, matakin farko, na biyu, na uku, a cikin na huɗu tukun aka ce to ku yi jihadi.
Bayan an saba da shi. Lokacin da aka zo za a haramta giya, da aka ambaci giya a karin farko a suratul Nahli, me aka ce? Tattakhizuna minhu wa rizqan. Giya aka ambato ta a nan, aka ce daga cikin samaratin nakhili ga abin da kuke yi, kuna samun abin sha, wato wanda kuna samun maye daga gare shi, kuma arziki ne mai kyau wanda kuke samu. Da kaga a nan an kawo shi wajen minnatul rizqi, wato wajen bayanin ni'imomin da Allah ya yi. A nan giya har yanzu bata fita daga cikin ni'imomi ne, ba cikin ni'imomin Allah ba. Kashi na biyu daga baya da aka tambaye salunaka an khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. To kaga a nan wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Duk mai hankali a lokacin sai fara tunani, to tunda wannan abun akwai alheri akwai sharri a ciki, kuma sharrin shi ya yayi alherin shi, to bari mu bari. Wasu masu hankali sun daina tun lokacin. To daga baya can aka zo aka ce menene? Ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. A taƙaice aka ce kada ku kusanci sallah halin kasancewarku kuna buguwa, ko kuma halin kasancewar cikin maye. To har idan hankalinku ya dawo kun gane ko kuma kun san abin da kuke faɗa, sannan ku yi wato ku yi sallah. To mai hankali kaga abin da zai hana maka ibada ya kamata ka gane shi ka bari. To kaga ba sa sha sai bayan sallar safe, wato da rana kafin azahar sai ta gushe daga kawunansu, bayan isha kuma su sha kafin sallar safe ta gushe daga kawunansu. Da ƙarshe Allah Ubangiji ya ce menene? Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-baghdha'a إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ فهل أنتم منتهون؟ Mu'minai suka ce intahaina, in ji Sayyidina Umar ibn Khattab ya fito fili ya ce to intahaina. To kun ga matakai nawa giyan ta ɗauka? Da aka ce arziki ne mai kyau, abun buguwa ne kuma arziki ne mai kyau. Ta aka ce kai wannan abun fa akwai wato akwai muni a ciki, akwai alheri a ciki, munin shi yafi alherin shi. Can kuma aka ce kai wannan abun fa lokutan sallah ku nisance shi, kar ku yi amfani da shi. Can ƙarshe fa aka ce kai wannan abun gaba ɗaya ba shi da kyau, ku rabu da shi gaba ɗaya. Shin kun rabu? To kun gani wannan ma ka'ida wanda yake mai kira zuwa addini da'iya zai koyi haƙuri da hankali da jurewa wajen kiran mutane zuwa addini. Za ka fara bayani ga wanda yake bashi da ilimi, abubuwan gyara da yawa dangane da shi, ba sai lokaci ɗaya ka zo ka hau da shi matsayin annabawa ko waliyai ka ce za ka matsa masa sai ya zama siddiqi kamar sai na Abubakar Siddiq. To kaga watakila maka ture shi ya zama zindiki. Don haka ba daidai ba ne. To haka dai Allah Ubangiji yana fara abubuwansa da irin wannan. To wahayi kansa aka fara wa Annabi sallallahu alaihi wasallama farko dai Allah Ubangiji ya keɓe Annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da saba wa mutanen jahiliya cikin dukkan halayensu: zamba, rashin amana, yin ƙarya, bauta gumaka, rashin kunya, halartar wuraren wato wasanni na banza. Duka Allah ya hana manzon Allah ba tare da wani haramci ba, ba tare da wani abu ba. Duka suna ganin sa baya yin wa'annan abubuwa, suna mamaki me yasa baya yin wa'annan abubuwa. A duk rayuwarsa bai taɓa halartar wani wasa da ake yi ba a Madina. Yace shi da kanshi sai wata rana ne aka ce ana wani biki a gari, sai na ce wa wani aboki na wanda muna kiwon wato awaki tare ko tumaki tare, na ce masa da Allah ka duba mana waɗannan abun nan dabbobi na kafin na je ni ma in more kamar yadda sauran suna morewa, in halarci wurin wasan dawo. Idan ya tafi yake da zuwa na zauna ban san lokaci da aka rufe ni da bacci ba. Na tashi na ga kowa watse, ni kadai ne ina zaune a wurin, ban ji komai ba, ba halarci komai ba. Kun ga kiyayewar Allah Ubangiji madaukakin sarki. Lokacin da ana ginin Ka'aba, kowa in ya ɗauki duwatsu yakan sa gamo ko gamo a tsakanin kanshi da abin da ya ɗauka. Sai Abbas ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka cire mana.
Wato bantenka ko kuma dai izarinka ka cire mana kai maka sa. Da ya cire, a lokacin ya ga mala'ika yana hana shi daga yin wannan, sai ya faɗi, sai ya ɗauka ya rufe al'aurarsa. Bai taɓa buɗe al'aurarsa ba a gaban mutane, a yayin da buɗe al'aura abu ne wanda yake ba komai ba a wurin mutanen Makka. Kai har ma lokacin da suna tsawafi, mata ma ba maza ba, ai suna tsawafi tsirara, suna ce ba za su yi tsawafi cikin tawafin da sun yi wa Allah sabo a ciki ba. Saboda haka suna tsawafi suna ce al-yawma yabdu kullahu aw ba'dahu fama ba da minhu fala uhilluhu, zuwa ƙarshen abin da dai suke yi na kafirci. To kun gani, manzo Allah, Allah ya keɓe shi daga irin waɗannan abubuwa duka. Har su kafirai kansu suna ce masa al-amin, suna kiransa da al-amin. Yana cikin waɗannan halaye har Makka da wurare makusanta gare ta duka sun zo sun gane cewa babu mai gaskiya, babu amintacce, babu tsayayye akan gaskiya mai kula da amana kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Har ma sunan al'amin ɗin nan ya rinjayi sunansa na Muhammadu, har ma suna kiransa al'amin, al'amin, al'amin. Da ya cika shekaru 40, Allah Ubangiji ya sanya albarka cikin dukkan lamarinsa. To a lokacin da ya yi shekara 40, ya zo watan Rabi'ul Awwal. A cikin wannan wata sai Allah ya fara masa wahayi cikin bacci, saboda ya saba da irin waɗannan abubuwa. Sai ya ga abin da Allah yana so ya gaya wa mutane ɗin nan cikin mafarki. In ya wayi gari sai ya yi wa mutane zance, sai abun ya zo kamar wayewan gari. Duk abin da ya faɗa sai ya zo a fili, kowa yana ganin sa. Wannan shine abin da aka fara da wannan hali. Ta zauna tare da Annabi watanni 6. Cikin wata 6 duka, wato irin wannan wahayi na lokacin bacci ɗin nan ana yi. Haka har watan azumi ya zo, wato Rabi'ul Awwal, Thani, Jumada al-Awwal, Thani, Rajab, Sha'ban, watanni 6 kenan na wannan wahayi. Saboda haka a cikin wani hadisi yana ce ar-ru'ya juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Idan ka raba shekarun wahayi 23 ɗin nan, idan ka raba su wato wata shida shida, zaka iske su gida 46 kenan. Ɗaya ɗin nan shine watanni 6 na farko waɗanda wato wahayi yana sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin su ɗin. Sannan wahayi na fili ɗin ya fara, ya faru ko kuma ya auku a watan Ramadana na wannan shekara, wato bayan cikawarsa shekaru ɗin. To a nan Aisha abin da ta faɗa take, farkon abin da aka fara wahayi da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na daga wahayi shine arruya, wato mafarki ingantacce a cikin bacci. Mafarki amma wahayi ne, saboda duk mafarkin annabawa yana daga cikin wahayi, ba mafarki ne irin namu ba. Mafarki na mutum yakan ɗauki wato siffa guda uku. Mafarki siffa na farko zance ne na rai. Idan mutum yana zance ko yana tunani kan wani abu da yawa ko kuma sau da yawa, sai kaga wannan zance ko kuma zance da yake wa kansa ɗin nan sai ya gan shi a cikin mafarki. Na biyu shine wato wasa na shaitan, shaitan yayi wasa da mutum. Na uku shine a la ma fi shay, ma fi shay. To na uku shine wato ru'ya wadda take daga Allah Ubangiji madaukakin sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kofofin annabci ko kuma ƙofar annabci an riga an kulle, sai dai ru'ya saliha wanda mutum ya gawa kansa ko kuma wani salihi ya gano masa, wato ya gano masa. Saboda haka wato wannan hadisi ya fara da bayanin cewa da kwai watanni guda 6 wato su ne na wannan ru'ya, ko kuma dai wahayi ya fara da ru'ya as-salihah. Kana la yara ru'ya, ya kasance baya ganin wata ru'ya illa ja'at mithla falaq as-subhi, sai ta zo wato kamar wato hasken safiyar gari in ya waye, in gari ya waye. Summa hubbiba ilayhi al-khala, bayan wannan Allah Ubangiji ya saka a ran shi son ya keɓanta da kanshi a cikin ghar Hira ko a wani wuri. Wa kana yakhlu bi ghari Hira, ya kasance yana halwa a dutsen nan ko kuma a kogon nan na dutsen Hira, fa yatahannasu fihi, Yake ibada a bisa tafarkin Sayyidina Ibrahim alaihi salam, ya tahannathu shine ya tahannafu, yana bin wato tafarkin Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Tahannus shine tahannus ko kuma yin ibada kwanaki masu tsawo, kamar yadda ita Aisha ta fassara wannan tahannus nasa. Fa yatahannasu fihi wa huwa ay tahannus ɗin nan at-ta'abbudu al-layali zawati al-adad, darare masu yawa, qabla an yanzi'a ila ahli, gabani ya koma ga iyalansa. Iyalan shi a lokacin Khadija ne, Aisha ba ta gidan shi a lokacin. Wa yatazawwadu lizalika, sai ya ɗauki guzuri saboda wato komawa ga dutse ko kuma wancan kogon ya ci gaba da irin wannan wato ibada da yake yi. To, ‘yan musulmi, a nan za mu ce an ambaci wato ibada kwanaki da yawa, ba ce kwana kaza ba. A wasu riwayoyi an bayyana adadin abin da shi manzo Allah yake yi a kan kwanaki 30, wata guda kenan yana yi. Kuma watan da yake yin wa'annan abubuwa shi ba faɗa ba, shine watan azumi cikin kowane shekara. Abin da yake yi kenan cikin azumi shine daga baya Allah Ubangiji ya maye mana batun halwa irin wannan da i'tikafi wanda ake yi a watan Ramadana a cikin goman farko ko na tsakiya ko kuma goman ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan yi duka, ya yi duka, kuma ya matsawa ya ƙarfafa yin i'tikafi a cikin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana, saboda Lailatul Qadri ana zaton yana tana cikin su. Ko ana ina zaton dai ana fahimtar abin da muke nufi a nan. To ita halwa da yawa za ka ji a ce a halwa ai ba ta cikin musulunci. Wasu suna ce haka. Bisa gaskiya wannan magana magana ne na waɗanda ba su san abin da suke faɗa ba. Mu muna so ƴan uwa musulmi su gane sarai irin abin da zai shiga cikin musulunci da abin da baya shiga cikin musulunci. Misali, lokacin da muka yi maganar wahayi da wato fuskokinsa daban-daban din da muka bayyana, mun bayyana wahayi irin wahayi wanda yake banci annabawa da irin wahayi wanda ko ya zo da sunan wahayi ana ce masa wato ilhama. Irin shi da yawa, kamar wa auhayna ila ummi Musa. Ummu Musa mace ce, malamai ko sun yi ijma'i kan mata babu annabawa cikin su. Haka nan kuma wa auha rabbuka ila nahli, ita kudan zuma ba annabi ba ne balle a ce ai mata wahayi. Ilhama shine yadda Allah ya shirya ta, ta je ta ci ganyayyaki, ta zo ta sa ta yi wannan abinta, wato ta shirya wannan gidanta wanda an sani, kuma ta sa zuma a ciki. Ko da shike tana yi don amfanin kanta da 'ya'yanta, to mutane ko sun yi musharaka, suna amfani da wannan abun tare da ita. Kuma Allah Ubangiji ya halasta tun da ya sanya magani da abubuwa da yawa a cikinsa gare mu. To ilhama abu ne wanda yake akwai shi a cikin musulunci. Saboda haka an faɗi waɗannan abubuwa saboda kada ka zo ka yi hamasa a cikin wajen kira ka ce a'a, ai wahayi na annabawa kurum, ilhama babu shi, fahimta babu shi, kashfu babu shi, tahdis babu shi. Alhali ko waɗannan abubuwa duka in ka ƙaryata su, ka ƙaryata addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka yarda da su ko ka yarda da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga baki ɗayansa. Haka kuma batun halwa, halwa ba a hana ba. Halwa shine ka samu wuri ka keɓanta a ciki, ka yi tunani akan don me aka halicce ka. Idan an halicce ka saboda wani abu muhimmi kamar ibada da sanin Allah da tsayawa akan umarnin Allah, to shin waɗannan abubuwa kana yin su, ka aikata su a da, a hali yanzu kana cikin su, ko ka kauce ka aikata wasu abubuwa waɗanda Allah bai umarce ka da su ba? To sai ka binciki kanka, ka gode wa Allah kan mai kyau da ka aikata, ka nemi gafara a wurin Allah kan abin da mara kyau da ka yi, ka nemi kuma tsari da taimako wurin Allah akan wato tsare ka nan gaba ka samu ikon aikata abubuwa masu kyau zuwa dai ƙarshen wayannan abubuwa. Wannan shine dalilin da yasa a cikin kowane sallah musulmi a yini guda yana roƙon Allah sau 17, Allah ka shiryar da ni a bisa tafarki madaidaici, ihdina sirat al-mustaqim, tafarkin wa'anda ka yi musu ni'ima, wanda ka arzuta su da ni'ima daga cikin annabawa da manzanni da siddiƙai da shahidai da salihan bayinka duka ga baki ɗayansu. Ya Ubangiji, ka tsare ni daga tafarkin waɗanda ka yi fushi da su ko kuma waɗanda ka ɓar da su. To wannan shiriya da ake nema ita wato Ita ce muhimmin abu wanda ya kamata musulmi ya tuna kullum a cikin dukkan harkokinsa. Saboda haka samun wuri ka keɓanta, ka yi tunanin irin rabo da ka samu na shiriya, abu ne wanda yake yana da muhimmanci. Halwa ko ita ce ma'anar wannan abu da na faɗa. Zikiri da addu'o'i da kake yi cikin halwa ko karatun Qur'ani, ba komai abin da yake cikinsu sai dai tsarkake zuciya da wanke zuciya da ƙarfafa ruhi, saboda ta kasance ta fi kusa ga Allah. Domin mutum duk lokacin da ya kasance yana cikin ambaton Allah, yana kusa da Allah. Duk lokacin da ya kasance baya cikin ambaton Allah, to ya fi kusa ga dabbobi da shaidanu da waɗanda suke nesa da Allah Ubangiji. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum yana gaya sahabansa: "Jaddidu imanakum." Qalu: "Kayfa nujaddidu imanana ya Rasulullah?" Qala: "Jaddidu imanakum bi la ilaha illallah." Haka Abu Musa al-Ash'ari yana gaya wani sahabi, in ya sadu da wani sahabi, ke masa: "Da'ana nujaddidu imanana, bari mu zauna mu yi tafakkuri, mu tattauna cikin lamarin addini, mu jaddada wannan rabo na imani da Allah ya ba mu." Saboda haka halwa abu ne wanda yake yana da muhimmanci, amma ba wai ka ɗauki wasu sunaye na wasu abubuwa ka zo ka shiga wani wuri ka aikata su baka san kansu ba, watakila ƙarshe sai ka shiga cikin hauka ko kuma cikin wasu shirme abubuwa. Dole ka karɓi abubuwa wurin waɗanda sun san abun, ba haka kurum ka buɗe littafi abin da ka samu ka ɗauka kana abin nan. Misali, in ka je kemis za ka sayi magani, ai dole ka tambayi likita ya bayyana maka wannan magani da amfani. Amma ka ga wasu magunguna masu kyau, ka ce kai, waɗannan sun fi kyau, saboda haka sun fi amfani, ka ɗauka. Watakila ma wato sunmu ne ka je ka sha, ka je ka mutu. To saboda haka dole ka tambayi wani malami masani kan waɗannan abubuwa ya gaya maka ainihin amfanin abubuwa da suka shafi batun halwa. Halwa akan yi ta kamar yadda na faɗa don ta'abbudi kurum, don karatun Qur'ani da zikiri. Wannan wato abu ne kowane musulmi yana da izinin yinsa. Akwai halwa kuma wanda ana yi a riƙe wani suna daga cikin sunayen Allah don a kai ga wata manufa. Wannan tana buƙatar masana waɗanda sun keɓanta da sanin waɗannan abubuwa. To, har wa yau da muna cikin hadisin nan na Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, ta yi bayanin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama duk lokacin da ya gama halwarsa na kwanakin da ya ɗebe makansa, sai ya zo gida ya huta, sannan a shirya masa wani guzuri ya koma kuma ya je ya yi wani zama irin na farkon. Yana nan yana yi har wato mala'ika ya zo ya same shi, wato hatta faja'ahu alhaqqu, har gaskiya ya auku a kansa, ya afka mishi, wato har gaskiyan ta afka mishi tare da mala'ika Jibrilu alaihi salam. Mala'ika a nan aka ce zuwansa an ambace shi da gaskiya saboda ya zo ne kunshe da gaskiya, shine Alƙur'ani. Ya ce masa, ka yi karatu. Ya ce, ni ba makaranci ba ne. Sai kama shi, ya ce sai kama ni, ya ja ni, ya haɗa ni da jikinsa har ya kai mutuƙa gare ni, wato har ya rigayi ƙarfina. Sannan ya bar ni, ya ce ka yi karatu. Na ce ni ba makaranci ba ne. Ya kama ni, ya ja ni na biyu, wato ya danne ni na biyu, hatta balaga minni jahad. Sai ya ce ya sake ni, ya ce ka karanta ko kuma ka yi karatu. Na ce ni ba makaranci ba ne. Sai kama ni, ya danne ni ko kuma ya ja ni jikin shi ya danne ni na uku, sai ya bar ni, sai ya ce iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram, alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wayannan ayoyi guda biyar su ne farkon abin da Allah ya fara saukar da shi daga cikin Alƙur'ani. Wato su ne ayoyin farko da Allah ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Abin da yake abin lura da yake cikin waɗannan ayoyi shine cewa musulmi a duk yanayinsa ba shi da wani abu muhimmi kamar karatu. Karatu ita ce abu muhimmi, saboda haka Allah Ubangiji bai yafe wa kowa cikin musulmi, namiji ko mace, sai ya yi karatu a kowace rana, aƙalla dai Fatihatul Kitabi da sura guda wanda zai maimaita a cikin salloli guda biyar ɗin da ake yi. Babu musulmi guda wanda baya karatu, sai dai musulmi wanda bai riƙi musulunci yadda ya kamata ba. Amma musulmi wanda ya san kanshi, ya san muhimmancin kanshi, ya san kuma manufa da Allah ya kawo shi duniya saboda ya cimma, wannan musulmi dole sai ya karanta wani abu na Alkur'ani, kuma ya karanta wannan abun a cikin salloli da yake yi, tunda ba a yin sallah ba tare da karatun Qur'ani ba ga mutumin da ya samu ikon yin haka. Saboda haka, wato karatu a nan ta tsaya matsayin duk wani abu da musulmi zai yi. Iqra, salli, wa'bud, wa'mal li dunyaka, duk wayannan abubuwa ka yi su da me? Bismi rabbik, da sunan Ubangijinka, da ikon Ubangijinka, da taimakon Ubangijinka, tare da kudurewar tauhidin Ubangijinka. Wato duk wayannan abubuwa ka yi su da sunan Allah, ba da sunan wani abu ba, ba da sunan wato arzikinka ba, matsayinka ba, makaminka ba, kabilarka ba, ƙasarka ba, ba da sunan komai da komai ko fatinka ko wani abu naka, duk wayannan ba su taso ba. Abin da ake neman ka da shi shine duk abin da za ka yi shi da sunan Allah. Ka nemi taimako cikin shi wurin Allah, ka dogara cikin yinsa ga Allah. Haka Allah Ubangiji ya neme ka kai musulmi da wannan, kamar yadda ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa sallama, iqra bismi rabbik. Inda akwai wasu suna karanta da sunan Lata da Uzza da Manata da makamantansu, to kai ka yi karatu da sunan Ubangijinka. Inda akwai wasu waɗanda suna wani aiki saboda, wato da sunan wani abu daban na duniya, to kai ka yi da sunan Ubangijinka. Saboda haka an buƙaci musulmi cikin lamuran shi duka ya fara da sunan Allah, saboda ya tuna cewa shi fa kullum yana buƙatar wato taimakon Allah, kamar yadda Annabi Musa alaihi salam yake, "Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir." To, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, zuwa ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koma da wa'annan ayoyi guda biyar, yarjufu fu'aduhu, ƙirjin shi yana rawa saboda firgita ko tsananin firgita da ya ga mala'ika. Fa dakhala ala Khadija binti Khuwailid, sai ya shiga wurin matan shi Khadija binti Khuwailid, Allah ya yarda gare ta, ya ce mata, "Zammiluni, zammiluni, ku rufe ni, ku rufe ni," ko kuma duka dai ma'anarsa, "Ku rufe ni, ku rufe ni," duk ma'ana ɗaya. Fa zammalu, sai suka rufe shi da bargo, hatta zahaba anhu ar-raw'u, sai har hatta sai da tsoron ya gushe da gare shi, ko kuma firgitan ta gushe da gare shi. Fa qala li Khadija, sai ya gaya ma Khadija abin da ya faru, wa akhbaraha al-khabar, ya ba ta labarin abin da ya gani a cikin wato kogon Hira. Fa laqad khashitu ala nafsi, har ma na ji tsoro ga kaina. Daga menene? Malamai sun ce ya ji tsoro kada abin ya zama taɓuwa ne ta taɓa shi. Wasu suka ce a'a, ya ji tsoro ne kada wannan da ya gani ba mala'ika ba, da shaiɗani. To duk waɗannan zantuka ne waɗanda ba su da ma'ana. A bisa gaskiya ya ji tsoron wannan nauyi da Allah ya aza masa zai iya ya idar kamar yadda Allah ya umurce shi, ko kuma wani abu ya hana shi aikatar da waɗannan abubuwa. Wannan shine ma'ana na gaskiya, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin lamuransa duka yaƙini na nan cikin tarensa, bai taɓa yin kokonto ko yin shakka kan abin da Allah ya saukar masa ko kuma ya kawo masa ko ya nuna masa ba. Saboda haka, wato tsoron da ya gani dai yadda muka faɗa ne. Faqalat Khadija, Khadija take masa, "Kalla, a ai ba mai yiwuwa ba ne har abada. Wallahi ma yukhzika Allahu abada." Wallahi, kun ga hankalin Khadija. Da yawa cikin hikima suna ce ba a ga wani namiji ko kuma miji babba ba sai a bayan shi da kwai wata mace. To hakika Khadija a lokacin da kamar irin mata na yanzu ne take masa, "To ya kamata fa ka ga likita, don wannan abun ni ma ina jin tsoro kar abun ya zama wani abu daban." To amma ka ga ko boka misali, take masa, "Wallahi ina rantsuwa da Allah, har abada Allah Ubangiji ba zai kunyata ka ba." Don me? Don wasu sifofi kyawawa managarta da ka kasance a kansu, ka kwatantu da su. Na ɗaya, innaka latasilur rahim, kana sada zumunta. Mai sada zumunta ko yana tare da Allah. Wa tahmilul kalla, kana wato kana ɗaukan nauyin mutane. Idan wani mutum mai buƙata ko kuma marasa abin hannu ya zo wurinka, wato saboda rashin shi ko saboda wani dalili, da zarar ya gaya maka wahalarsa, gwargwadon iyawarka kana taimaka mishi. Wa taksibul ma'duma, kuma cikin duk harkokinka kana da albarka. Idan an baka abu kaɗan ka je da shi kasuwa, sai ka ga ka saida shi ka samu alheri da yawa a cikinsa. Wato wannan ta gane lokacin da shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana zuwa ƙasar Sham yana yi mata tijara, ta ga albarkatu iri-iri ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka ta yi amfani da abin da ta gani kan abin da bata gani ba. Saboda haka ta ɗauki lura cikin waɗannan halayen, ta ce mutum mai irin waɗannan halaye, hakika Allah ba zai kunyata shi ba, lamarin shi kuma ba zai lalace ba, kuma ba zai taɓe ba. To kun ga a nan za mu gane Khadija lokacin da ta auri Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba ta aure shi kan sha'awa kurun ba, a'a, ta aure shi akan wasu dalilai masu ƙarfi da tunani mai zurfi wanda ta yi kafin ta aure shi. Waɗannan dalilai duka suna ciki. A lokacin da Jibril ya zo, akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata labarin mala'ika na nan. Khadija saboda ta tabbatar mala'ika ne ko wani abu daban, sai ta buɗe kanta. Da ta buɗe kanta, mala'ika ya ɓuya. Da ta rufe kanta, ya bayyana. Ta tambayi manzon Allah, kana gani wannan mutum take yake mata lokacin da ta buɗe ba baya gani. Ya take masa to mala'ika ne. Kun ga hankalin wannan matar, ba abu ne wanda yake na jahilci ko kuma na abubuwa. Wa taksibul ma'duma wa taqri dhayfa, kuma kana karɓar bako, wato kana saukar da bako, kana karɓar bako, kana girmama bako. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi, haka nan kuma kana taimakon mutane akan lamuran gaskiya duka idan sun taso. Sai ta tafi da shi wurin wani malami, ba wurin boka ko wurin gumaka ba. Hatta atat bihi Waraqa bin Nawfal bin Asad bin Abd al-Uzza ibn ammi Khadija. Shi Waraqa bin Nawfal yan shi da Amr bin Nufayl suka ga bauta gumaka abu ne mara amfani, sai suka je ƙasar Sham suna neman addini ingantacce ko kuma addinin gaskiya. To Amr bin Nufayl da kissarsa a gaba za ta zo, amma shi Waraka ya ga wasu ƙungiyoyi na Kirista, sai ya shiga addinin Kiristiyaniti. Kiristiyaniti na gaskiya, dalilin Kiristiyaniti a cikin siffanta na asali, wato form nata wanda ba a canza ba, ba a ƙara wani abu a cikinsa ba, shi ne dalilin da ya ba da labarin cewa to in abin da ka gani ɗin haka ne, to ko shakka babu kai ne wato wanda Allah ya ba sirrin nan da ya ba irinsa Musa alaihi salam da sauran annabawa, kamar yadda dai zai zo a cikin bayaninsa. To ta je da shi wurin shi Waraka bin Nawfal. Wa kana imra'an tanassara fil jahiliya, mutum ne shi yana daga cikin waɗanda suka shiga, ko kuma mutum ne ya shiga addinin Kirista a zamanin jahiliya, kuma ya koyi harshen Ibranci, yana rubuta abin da ya ga dama daga Linjila ta harshen, wato da harshen Ibranawa ko kuma cikin Larabci, masha Allahu an yakun. Kuma mutum ne tsoho, ya yi shekaru da yawa har ya makance. Khadija take masa, ya ɗan uwana, ka ji abin da ɗan ɗan uwanka yake faɗa. Ta ce masa ɗan ɗan uwansa, ko da shike shi ma ɗan uwansa ne, ta gaya masa wannan saboda ya girme shi a shekaru. Larabawa ko babban mutum ko ma ba amminka ba kana ce masa ammu. Saboda haka wato ba ana nufin cewa shi baffa ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Sai yake masa, take masa, isma' min ibn akhika, ka saurari labari daga wurin ɗan ɗan uwanka. Sai Waraka yake masa, ibn akhi, ma za tara? Ya ɗan ɗan uwana, me kake gani? Sai ba shi labarin abin da ya gani shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai Waraka yake masa, haɗa namusu, wannan shine sirri, ko kuma wanda ya zo maka shi nan shine ma'abocin sirrin nan, alladhi nazzala Allahu ala Musa, wanda Allah ya aiko shi zuwa Musa, wato mala'ika Jibrilu mai sauka da wahayi ga Annabi Musa, an aiko maka da shi kenan. Ya laitani fiha jaza'a, ina ma da zan kasance samari ne, saurayi ne, yaro ne mai ƙarfi lokacin da za a aike ka ga wannan al'umma. Laitani fiha jaza'a, laitani akunu hayyan, ina ma da zan kasance ina da rai, Iz yukhrijuka qaumuk, lokacin da mutanenka za su kore ka daga gari. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, aw mukhrijiyahum, shin su za su kore ni ne daga gari? Sai yake masa na'am, hakika ai za su kore ka daga gari. Lam yati rajulun qattu bimisli ma ji'ta bihi illa udiya. Wa in yudrikni yawmuka ansurka nasran mu'azzara. Thumma lam yanshab Waraqa an tuwfiya wa fatara alwahyi. To yake masa, shin za su kore ni ne? Yake i, ai ko shakka babu, babu mutum da ya zo wa mutane a duniyan nan da gaskiya ko kuma da irin abin da za ka zo da shi ko kuma ka zo da shi, sai mutane sun riƙe shi da gaba, sai sun yi gaba da shi, sun matsa mishi, sun ƙi shi, sun yi ƙoƙarin ɓata lamarin shi da ɓata sunan shi da ƙulla mishi fitina da sharri iri-iri. Ko shakka babu za ka samu kanka wata rana cikin irin waɗannan abubuwa. Da ce na rayu har zuwa wancan lokacin, da wallahi da na taimake ka taimako mai ƙarfi, da na tsaya tare da kai cikin wannan lamari da ka zo da shi kamar yadda ya kamata. Wannan kiristan gaskiya shine zai faɗi wannan, amma kirista wanda ya samu addini wanda aka caccanza ba zai iya ya sami wato ƙarfin imani irin wannan har ya yi imani da wanda aka ba da labarinsa a cikin Ƙur'ani ba. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Wannan aya ta nuna Annabi Isa ya ba al'ummarsa labarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa zai zo da sunan Ahmadu. Wato copies ko kuma nuskohi na littafin Injila waɗanda aka samu a da da can, wato Injila a cikin siffansa na asali har yanzu ba samu ba, amma dai waɗanda aka samu waɗanda sun kusanci ta wani fuska nuskohi na asali ɗin nan duka ana samun siffar Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikinsu. Amma na ƙarshe duka an caccanza. To, Waraka bin Nawfal bai daɗe ba ya mutu, kuma wahayi ya tsaya. Wahayi ya tsaya shekaru nawa, ko watanni nawa, ko kwanaki nawa? A bisa gaskiya dai wasu sun ce wahayi ya tsaya shekaru guda 3 cif. Cikinsu Israfila shi ke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan su kuma mala'ika Jibrilu ya sake dawo lokacin da ya gan shi yana zaune akan kujera tsakanin sama da ƙasa. Wasu kuma suka ce a wahayi ya tsaya, amma ai bai kai wannan lokaci da aka faɗa ba, shekaru 2 da rabi ne. Wasu suka ce a kwanaki 40 ne. Wasu suka ce a wata ne guda. Wasu suka ce ai kwanaki ne kaɗan, kamar irin na ciwon mutum, ciwo ya kama shi kwanaki kaɗan cikin wata guda ko aƙalla ya sake dawowa. Shine abin da ya faru na fatratul wahyi. To, Ibn Shihab Az-Zuhri ya ce wa akhbarani Abu Salama bin Abdurrahman أن جابر بن عبد الله الأنصاري قال وهو يحدث عن فترة الوحي, yana ba da labarin wato yankewa da wahayi yayi. Fa qala fi hadisi baina ana amshi, ya ce manzo Allah ya ce wani lokaci ina tafiya, is sami'tu sautan min as-sama'i, sai na ji murya daga sama. Farafatu basari, sai daga kaina idanuna, fa idha al-malaku alladhi ja'a fi Hira'a ja'ani bi Hira'a, sai na ga mala'ikan da ya zo min a dutsen Hira'a, jalisun ala kursiyin baina as-sama'i wal ard, yana zaune akan kujera tsakanin sama da ƙasa. Far'ibtu minhu, sai na firgita daga gare shi, wato daga gare shi. Faraja'tu, sai na koma gida, fa qultu zammiluni, fa anzala Allah ta'ala ya ayyuhal muddaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rijza fahjur aw war rujza fahjur. Fa hamiya alwahyu, sai wahayi ya fara ci gaba da sauka. Waɗannan ayoyi sai suka sauka. Wato fatratul wahyi shine mudda, wato period da take tsakanin wato saduwa da manzo Allah yayi da mala'ika Jibrilu a ghar Hira a lokacin da iqra bismi rabbika ta sauka, da kuma lokacin da ya ayyuhal muddassir da ya ayyuhal muzammil suka sauka. To, wata taba sai wahayi ya ci wato gaba yana sauka. Tabahu, wato sun bi shi Yahya ibn Bukair din, Yahya bin Abdullah ibn Bukair din, suka wato suka yi muwafaka da cikin ruwayar wannan hadisi kamar yadda muka karanta daga wato abun nan, daga Malik ibn Anas, Abdullah bin Yusuf, Da kuma Abu Salih. Abu Salih da aka ban ambata anan shine Abdullahi bin Salih katibul Lays, marubuci na Lays ibn Sa'ad. Wa tabahu na gaba da ya faɗa cewa sun bi Uqayl ibn Khalid, shi kuma wajen riwayarsa daga Zuhri Hilal bin Rawwad, shi ma yayi muwafaqa da shi akan wannan riwaya da aka ambata ta anan. Amma Yunus ibn Yazid da kuma shi Ma'mar ibn Rashid, su kuma sun dace da Yahya ibn Bukair a cikin riwayar tun farko zuwa ƙarshe, sabanin su wuri ɗaya ne. Shi wannan yace yabduku fu'aduhu, su kuma suka ce tabduku bawadiruhu. Fu'adu shine ƙirji, bawadir kuma shine wannan nama na ƙirji. Bambancin ba yawa a tsakanin waɗannan da waɗancan a wajen riwayar su. Mutaba'a na farko an yi ta ga Yahya ibn Bukair, mutaba'a na biyu an yi ta ga Yahya ibn Khalid, mutaba'a na ƙarshe an yi ta ga Yahya ibn Bukair. Allah ya sa mu dace. Ya kamata mu tsaya nan saboda wato lokaci ya ƙure, kuma watakila mun daɗe da ku fiye da yadda ya kamata. To madalla.